Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka yi nufin za su je su yi umara, mushrikan Makka suka hana su. Daga cikin abin da ya gudana a wannan, Allah ya ce wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum. Wa huwa Allah shine wanda ya kare hannayensu gabaru, ya kame hannayensu ba su taɓa ku ba. Wa aydiyakum anhu, Allah kuma shine ya kame hannayenku ba ku afka musu ba. Bi batni Makka, wannan ya faru ne a wani wadi na nan garin Makka. To wannan wata Allah ta'ala yana faɗar wata baiwa da kasancewa Allah Allah ne, kuma Allah shi yake sarrafa al'amura yanda yake, kuma Allah da yawa yana yin wasu abubuwa baiwa ga bayi, amma bayi ba san Allah ya musu wannan baiwa ba. To shine Allah yake koro irin baye-baye da Allah ya yi wa su sabon annabi, duk da an hana su shiga wannan guri su samu daɗi ba, amma akwai baye-baye da falala wanda Allah ya musu. Da gaske Allah shine ba mu labarin wannan, cewa Allah ta'ala shine da ikonsa da juya da inda yake juya al'amura, shine ya kame hannun kafiran Maka ba su afka muku ba. Wannan kuma wani al'amari ne ya faru wanda Allah yake ba mu labari. Lokacin da manzon Allah ya zo daidai nan Hudaybiya, ko zo nan wannan wajen wannan bishiya, sun sabai sun yada zango a wajen, suna jira mutanen Makka su yi musu izini su shigo, kamar da annabi ya aika musu Usman ɗan Affan. A wannan lokaci sai aka samu wasu tsageru, wasu kafiran Maka su 80 suka haɗa yaƙi cewa za su je su afka wa manzon Allah da sahabbansa. Kaji kuma wasu samari ne suna ganin sun isa, suna ganin ƙiyayyarsu ga ma'aikin Allah da Allah saboda yaƙe-yaƙe da aka yi Badar da Uhud da sauransu, bari su yi su afka wa annabi. Anas ɗan Malik, wanda daga da shi aka yi wannan al'amari, yake ba mu labari, ya ce wa'annan mutane guda 80 da suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu yi addu'a Allah ya kare su, ya kare su. Da suka zo za su afka sabon annabi, gabaki ɗaya a gabaki ɗaya aka kama su. To fa inda baiwa take, mutane 80 sun zo da makamai za su afka wa marasa makamai. Marasa makaman nan suka kama su, amma mutum ɗaya wani ba a yi rauni a cikin sabon manzon Allah ba. Haka sabon manzon Allah suka kama waɗannan mutane guda 80. Bayan sun kama su, ga su an kama su, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙyale su, ya ce a rabu da su, ku tafi. Shikenan. Wanda kaga wannan guda 80 da makaman nan, ka san suna iya kashe wasu daga cikin sabon manzon Allah. Sanda annabi sahabban da suka kama wannan mutane guda 80, me ya da wasu ne, me ya kamata a yi musu? Duk a yi ne a kashe su. Amma su ba su iya kashe wani ba, kuma su ma ba a kashe su ba. To shine Allah yake faɗar wannan baiwa da Allah ya yi. Kuma rashin kashe su ɗin nan da ba a yi ba, wannan ya daɗa tabbatar da mutanen Makka lalle manzon Allah wato ya zo ne umara, bai zo da wani mummunan nufi ba. Domin gashi ya kama mutanen da suka zo za su kashe shi, wanda in ya ga dama ya kashe su, kuma a kowane ƙa'ida ta yaƙi ya yi daidai. In ya ga dama ya ce a sa musu mari a tafi da su Maka, an samu bayi. In ya ga dama ya ce a ɗaure su, a kin su bulala, ai ya yi. Amma a nan babu abin da ya musu, da ya kama su sai ya sake su. To wannan ya daɗa sa mutanen Makka lalle kai ya kamata bawan Allah nan mu yi sulhu da shi, mutumin nan mutumin kirki, ko da ba su fito sun bayyana ba, amma aikin manzon Allah ya nuna musu, domin in su ne suka kama ba za su yi haka ba. To shine shi kansa wannan abin da ya faru, Allah ya ce shi ma baiwa ce.
Huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batn Makkah. Sai ce min ba'di an azfarakum alayhi, bayan azfarakum, min ba'di, bayan an azfarakum alayhi, bayan kun sami iko kun kama su, kun sami iko a kansu, kun sami dama kun kama su, amma ba ku musu komai ba. To wannan ma baiwa Allah ce. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, Allah ya tabbata mai gani ne bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa. Humul ladina kafaru, su ne fa waɗanda yake sun kafirta. Wa'annan kafiran wanda gashi kun kama su daga cikin su, amma kun sake su. Humul ladina kafaru, su ne waɗanda yake sun kafirta, ma'ana Qurayshawa wanda suka ƙetare iyaka. Wa saddukum anil masjidil haram, suka hana ku ga masallaci mai alfarma. Kuna kallon ya rage ɗan takuna kaɗan ku shiga ku yi umara, amma saddukum, suka hana ku, suka kange ku. Wal hadaya ma'kufan, gashi suka zo kuma suka hana hadaya ma'kufan, wanda take gashi an tsare ta, tsararriya ce, an tanade ta ne kawai akan hadaya, akan aje a yanka ta a ɗakin Allah, an yabluga mahilla, akan ta isa zuwa gurin nan nata, shine yanda za a kai ta ɗakin Allah a yanka ta. Ma'ana sahabbai da suka tawo wannan, sun tawo za su je umara, kuma sun tawo da dabbobi wanda za su yanka a na masallaci mai alfarma. Sun so da za su yi hadaya daga cikin ibadu waɗanda ake samun kusancin Allah da su. Mutum ya ɗauki dabba ya je aikin haji ya yanka hadaya, ko ya ɗauki dabba ya je umara ya yanka hadaya. To sun taho da wannan hadaya ɗin, aka hana su su shiga ɗakin Allah mai alfarma, hadayan ma aka hana ta shiga. A nan abin da ya sa Allah ya kawo wannan abubuwan guda biyu, domin abubuwa ne waɗanda su kansu mutanen Makka sun san ba su kyauta ba, sun san ba su kyauta ba. Faɗar wannan abun daɗa ruruta su mutanen Makka. Ka san mutum in yi laifi, aka zo ana faɗan laifin da shi ya san laifi ne, to abin da aka yi musu kenan. Wanda yake ba su ba, ba zai fahimci wannan ba. Wanda yake ba su ba, ba zai fahimci laifin ba. Mutanen Larabawa garin Maka, ko maƙiyinsu ba sa hana shi ya zo haramin Maka. Duk gabar da suke tsakaninsu da mutum, in ya zo harami za a bar shi ya yi ibada ya koma. A nan ne mutum zai ga wanda ya kashe wani makusancinsa, amma bai taɓa shi ba. Wannan al'ada ce ta Larabawa tun da can. To ba ƙaramin ta'addanci ba ne ba yau a ce ga wani ya zo zai je masallaci mai alfarma a hana shi, wanda su a jahiliya ma ba sa haka. To Allah ya ce saddukum anil haram. Sannan abu na biyu, ana girmama dabba wadda za a yi hadaya da ita. Shi yasa ma wani lokaci ma suke mata mara rataye, suke mata alama, wanda ko ɓarawo ne ya ganta ba zai ɗauka ba, domin ya san wannan an riga an ba wa Allah hadaya, wannan an riga an ba wa Allah. In ka taɓa ka ko to kai da Allah ne. Shi wanda mai dabbar babu ruwansa, to sai mata alama, mana tun a gida wannan dabbar ba ta wace, ta Allah ce. Kisa ko barawon ya gani ba zai kama ba, saboda ya san in ya kama, ya san wanda ya san abin da ya kama kansa. To saboda haka, to a ce yau ga hadaya ma'akufan, ma'ana an tsare ta, ba ta kowa ba ce ba, ta Allah ce, amma yau ta kai mutanen Makka wai sun hana a shiga da hadaya a je a yanka ta. Shi ma nan ba ƙaramin aibi ne gare su. Bisa Allah ya hakaita wannan, ya ce wal hadaya ma'kufan, ga an yabluga mahilla, ga hadaya amma an hana ta akan za ta isa zuwa gurin ta aje a yanka. Wannan ba ƙaramin laifi ba ne ba. Kuma wannan laifin da suka yi ya cancanci a yaƙe su, ya cancanci a yaƙe su. Amma me yasa ba a yaƙe su ba? Kamar yadda sahabbai da dama suka nemi cewa da manzon Allah a shiga Makan nan da yaƙi. To Allah sai faɗi dalilin da yasa ba a yaƙi ba. Allah ya ce walaula rijalun mu'minuna Da ba dan wasu mazaje muminai ba, wani sa'un mu'minatu, ba da ban wasu mataye muminai ba, lam ta'lamuhum, wanda ku ba ku san su ba, ba ku san muminai ba ne ba, ba ku san sun yi imani da Allah da manzon Allah ba, amma suna zaune a wajen tare da mushrikai, ba su da iko su hijira, amma sun ɓoye imaninsu. Amma da ba dan wa'annan ba, an to da ba dan an taɓa oho, dan waɗannan, dan tsoron kada ku je ku afka musu. A sanda kuka shiga da yaƙi, akwai wanda yake musulmi ne, ko ba san musulmi ba ne ba, an kuma shi mai za ku tunda a maka yake sai ku saba makami kawai. To an taɓa ohun dan tsoron kada ku je ku afka musu, fatusibakum ma'aratun, fatusibakum minhum ma'aratun bi ghairi ilm, wanda sai aibi, sai laifi, sai bai kamata ba ya same ku bi gairi ilimin, ba tare da kun sani ba. Bana abin daga cikin abin da yasa ba za a yi ba, kun ma kun shiga akwai mu'minai wanda za ku je ku haɗa da mu'minan, ku san mu'minai ba ne ba. Wannan shi ke daɗa nuna maka in ka fahimci wannan aya, kamar daga cikin dalilin da Allah ya ce kada ku za ku shiga da yaƙi ba, kun shiga akwai waɗanda suka ɓoye imaninsu suna rayuwa da mushrikai, akwai yiwuwar ku je ku kashe wasu muminai, wasu musulmai a ƙoƙarin kashe kafirai, tare da cewa kai ma ka san musulman a cikin 'yan kaɗan ne ko 'yan kaɗan ne. To amma saboda a kiyaye jininsu. Wannan zai nuna maka kuskuren da wasu suke yi, musamman irin wanda irin 'yan Boko Haram da sauransu. Mutum ya zo kawai ya samu mutane da yawa kawai sai ta daban duk sai ya kashe su. Baka san a ciki akwai da fika imani ba. Ka gani irin wannan kisan na mai ɗin nan. To ga abin da Allah ya faɗa sabon annabi. Yace daga cikin abin da yasa ba za ku je ku yaƙi ba, za a je za ku je ku taɓa waɗanda mumine ne ko ku san mumine ba ne. Allah ya ce liyudkhil Allahu fi rahmatihi man yasha. Ga kuma wata falala, ga kuma wani dalili na biyu, domin Allah kuma ya shigar da wanda ya so daga cikin falalarsa. In aka yi yaƙin nan, akwai wanda ana kashe shi ya mutu a kafiri, amma da ba a yi yaƙin ba har aka zo aka yi sulhu Hudaybiya, da yawa wasu daga ciki sun musulunta, kamar Mas'ud as-Sakafi, wanda idan Allah ya sa ko gobe ko jibi, in Allah ya sa muka yi tarihin sulhu Hudaybiya, za mu ji rawar da ya taka Mas'ud as-Sakafi. Wanda manzo Allah yake cewa yayi kama da ko Mahadi ne, yayi kama da Annabi Isa ko yayi kama da Annabi Isa. To Mas'ud as-Sakafi ɗin nan a sannan bai musulunta ba, wanda shi aka fara turowa ya zo ya gana da manzon Allah, wanda kuma da ya musulunta ya kyautata addininsa kuma ya ba da gudunmawa a musulunci. To da an yaƙin an kashe shi ba, a me aka kashe shi? Amma da ba yaƙin bai zo musulunta ya rasu, a me ya rasu? To li yudkhil Allahu fi rahmatihi man yasha, dan Allah ma ya shigar da wanda ya so daga cikin rahamarsa, kuma da yawa wasu daga cikin su sun musulunta. Allah ce law tazayyalu, da za a ce kafiran nan za su ware, ga mu'mine ga kafiran aka ware, to Allah ce to la'azabna alladhina kafaru minhum azaban alima. Da la'azabna alladhina kafaru, da ya azabtar da waɗanda suka kafirta daga cikin su azaba wanda suke mai raɗaɗi. Sai Allah